To, a biyo mu don jin cikakken rahotannin abin da yake faruwa a gidan tsohon marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
Muna garin Daura, kuma gidan tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari, wanda Allah ya wa rasuwa a jiya Lahadi a birnin London. Jama'a da dama dai suna ta tururuwar shigowa, manyan mutane da ke cikin gidan Najeriya, daga gida Najeriya da kuma ƙasashen waje, suna ta tururuwa domin samun damar a samun jana'izar da za a yi idan Allah ya kai mu gobe da misalin ƙarfe 2. A ɗazu-ɗazu nan dai gwamnatin jihar Katsina ta ba da sanarwar cewa idan Allah ya kai mu ƙarfe 12 na rana a gobe Talata, gawar tasa za ta iso nan jihar Katsina, inda daga nan ne za a taho kuma a garin Daura domin a yi jana'izarsa. Kuma kamar yadda na fara faɗa muku cewa akwai manyan baki da dama da suka shigo, a da na samu na gani da idona akwai irin su tsohon minista na wato digital economy, wato Sheikh Isa Ali Pantami, akwai irin su tsohon gwamnan jihar Katsina, wato Aminu Bello Masari, akwai kuma mai magana da yawunsa Malam Garba Shehu. Suna ɗaya daga cikin manyan baƙi ko kuma manyan mutane da suka halarci wannan gida domin nuna jimami da kuma nuna kaɗuwarsu dangane da wannan babban rashi da aka yi a Najeriya. Wasu daga cikin manyan mutane ma da suka zo akwai irin su tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmad El Rufai, shi ma gwamnan jihar Katsina Dr. Dikko Umar Radda ya ziyarci wannan gida. Nan dai shine hanyar shiga babban falon shi marigayi, wato tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Kuma da muka shiga daga ciki ma zaka ga irin abubuwan da ke ciki, ba an ƙawata, an yi mai falon, ba an mai wani ƙawa ba ne wanda mutum zai ce a wannan wuri ne da an ƙayata shi da kayan alatu. Kuma kamar yadda kuke gani, ga mutane na suna ta shiga, a mata da maza suna ta shigowa cikin wannan gida domin nuna jimaminsu da kuma gabatar da addu'o'i na wannan mamaci. Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi. Haka zaka ji mutane suna ta faɗa a duk lokacin da ka ga mutane na magana, zaka ji suna cewa Janar Muhammadu Buhari mutum ne mai gaskiya da riƙon amana, wanda sai dai a ce bisa kuskure wasu abubuwa sun faru. Kuma wasu daga ciki zaka ji suna maganan cewa a masa addu'a a wannan lokaci, babu abin da yake buƙata in ba addu'a ba. Allah ya gafarta masa, Allah ya sa.